أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da warhaka, da fatan muna lafiya. Allah ta'ala ya sa haka. Insha Allah za mu ci gaba da tattaunawa da muke yi akan nizam, wato tsara tsarin iyali, wato ya zama an gina family daidai da karantarwan Alkur'ani, daidai da karantarwan ruwayat waɗanda suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, daidai da karantarwan a'immatu Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. A karatun da ya gabata mun yi magana ne akan muhimmancin yin aure. Mun kawo ayar Ƙur'ani kuma mun kawo sashi na ruwayoyi aka da suka kwadaitar akan yin aure. Yau kuma za mu yi magana ne akan yin sa'ayi wurin aurar da mutane, wato wanda yake da dama, yake da iko na ya ba ma wani a kuɗi misali ya yi aure, to shi kan shi wannan wanda ya wannan aiki ɗin akwai abu da Allah ta'ala ya tanada masa. Ina fata an gane. Wato akwai ruwayoyi wanda suke magana akan ladan da wanda ya aurar da wani yake samu. Na haka yanwa, idan mutum har yana da iko zai iya taimakon wani ya fitar da shi daga azuba, wato rashin aure, zuwa yin aure, to yana da gayan muhimmanci ya yi mishi haka ɗin, yana da lada a gurin Allah. Akan wannan za mu karanta ruwaya guda biyu wanda suke magana akan haka. Ruwaya ta farko ta taho ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yana cewa: wa man amila fi tazwijin baina mu'minain hatta yajma Allahu bainahuma zawwajahu Allahu azza wa jalla alfa imra'atin min al-hurul ain. Duk wanda yayi ƙoƙari wurin aurar da mu'minai guda biyu har Allah ta'ala ya haɗa tsakanin wa'annan mu'minai guda biyun suka yi aure suka zauna a tare, to shi wannan wanda ya wannan aikin Allah zai aura mushi a lahira, Allah zai aura mai hurul ain guda 1000 ladan wannan aikin. Wannan kaga ba tukuni ba kadiyar infaki ba, wato ba wai ka ciro kuɗin ka bayar ka ce ya je ya auren ba, a'a, ka yi ƙoƙari ka ga wane yana buƙatan ya aure, sai ka ga ka samo wata mumina baiwar Allah ya ka zo ka haɗa shi da ita har suka fahimci juna, suka yarda da juna, har aka kai ga yin aure. To Allah ta'ala wanda ya wannan, inji manzon Allah, gobe kiyama Allah zai ba shi tukwici, shine za a ba shi hurin in guda 1000. Kaga kenan haɗa tsakanin mutane guda biyu su yi aure abu ne wanda yake da mene gayan muhimmanci. Kamar yadda kuma akwai wata ruwa da take cewa wanda ya raba tsakanin kuma mumine guda biyu, shi ma Allah ta'ala zai jefa shi wuta. Akwai ruwaya akan haka cewa kuma ga mumine suna tare wani ya zo ya farraka tsakanin su, to shi kuma ya shirya karɓan azabar Allah. Wannan ruwaya farko kenan. Ruwaya na biyu tana cewa Imamu Sadiq alaihi salatu wasallam yana cewa arba'atun yanzurullahu ilaihim yawmal qiyama. Mutane guda huɗu Allah ta'ala yana kallon su, wato duba na rahama a ranar kiyama. Shine man aqala nadiman, wanda ya yafe ma wanda ya yi nadama, ya mishi laifi da ya zo ya nuna nadamansa ya ce na yafe maka. Au aghasa malhufan, ko ya taimaki wanda ke cikin bakin ciki. Mutum ya zo yana cikin bakin ciki, ka taimake shi ka fitar da shi daga cikin wannan bakin ciki din. Au a'taqa nasmatan, ko kuma mutum ya yanta baiwa, mutum yana tare da baiwarsa kawai sai ya yanta ta fi sabilillahi, ta tafi ta zama hor mai yanci. Au zawwaja azaban, kaga mahallin shahid din mu shine, ko kuma ya aurar da mene wanda bai da aure. Ka gani ko? Ya aurar da wanda bai da aure, kamar ya aurar da shi kawai ya kamo wani shi ce mishi na aura maka wannan, ba haka ake nufi ba. Ma'ana ya cire dukiya ya bashi ya yi aure. To waɗannan mutane guda huɗu, wanda ya gafe ma wanda yake nadama, wanda ya fitar da wanda ke cikin bakin ciki, wanda ya yanta baiwa, da wanda ya aurar da wanda ba shi da aure, Allah subhanahu wa ta'ala zai duba a gare su duba na rahama. Wanda kuma Allah ta'ala ya mai duba a kalle shi irin duba na rahama, kaga mai makomashi ita ce aljanna. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin.